Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Kiwon Kububuwa kashi na 25 na marubuciya Fatima Muhammad Gurinjo, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Daga wajen gidan ya fakin ya sauka ya nufi gaban gate ɗin, sake-sake ne a ran shi. Me yasa Khadija ta damu da lamuran Aliyu, sannan me yasa Aliyu ta wani fannin ya ɗauke ta kamar ƙanwar shi? Dan dai ya san yadda Aliyu yake kafa-kafa akan Afnan. Me yasa zai roki ya haɗa aminci tsakanin Khadija da Afnan? Ya tuna irin snack ɗin da dambun nama da yawa da Khadija ta yi wa Aliyu da zai tafi. Ranka ya daɗe, barka da zuwa. Mai gadin nasu ya faɗa hakan yana ɗan durƙusawa, wanda ya dawo da shi daga tunanin da ya faɗa. Nan suka gaisa sannan ya nufi ciki don ya saba da maman su kamar sista ɗin shi, yadda ta ɗauki mahaifiyar shi tamkar uwa. A falo ya zauna ya aika mai aikin su kiran maman su Khadija. Bayan ta fito suka gaisa cikin mutunci. Ya ce dama aron Khadija na zo in yi da su Zainab. Ina so su yi min rakiya ne mu duba ƙanwar Aliyu da ke asibiti. Ashe ba dai Afnan ba. Ita fa amma jikin da sauƙi. To Allah ya ƙara mata afuwa, bari na turo maka su. Ta miƙe ta shige. Basu wani jima ba sai ga su duka. Khadijan ta ɗauke hankalin shi duk da hijab ta sanya kofi brown. Suka gaishe shi. Daidai mai aikin nasu ta dawo da ƙaramin basket. Ba mu san da tafiyar da wuri ba, ga ɗan snack sai ku kai mata. Ba yawa. Suka karɓa suka fice yana godiya. Idan na ce na miki ƙawa, Aminiya, za ki karɓa? Ɗan waigowa ta ta kalle shi. Idan dai har amincin gaskiya irin wanda ke wanzuwa tsakaninku da Uncle Haidar ne, tsaf zan karɓa. Yana murmushi ya ce, meye na musamman a gare mu? Komai ma, ƙaunar da kuke wa juna na gaskiya ne, ba jabu ba, kamar yadda aminci ya zama yanzu duniya ba gaskiya. Ko fa sakewa Uncle Haidar baya yi da kowa kamar yadda yake yi da kai. Girgiza kai ya furta, duk duniya babu wanda Aliyu ke sakewa da shi fiye da yadda yake sake mini kamar Afnan. Ta ɗan yi murmushi, Allah sarki. Cike da nutsuwa yake tuƙin, shiru suka yi dukan su biyun. Baki tambayi wacce ce ƙawar ba. To wace ce? Za ki ganta ne. Ta yi murmushi. Har suka isa asibitin ba sake magana ba. Shi ya musu jagora har ɗakin da Afnan ɗin take. Tana zaune tana cin tuwon da mama ta yi mata na shinkafa da miyar kuka da ya ji man shanu har da nama. Walida na zaune da ya gefe. Ganin su ya sa ta ɗan yi murmushi. Khadija ta ƙaraso har jikin gadon. Sannan Afnan, ashe baki ji daɗi ba. Allah ya ƙara afuwa. Ta amsa cikin kulawa kan ta dubi su Zainab ta amsa musu sannan. Ta gaishe da Jabir ya amsa shi ma yana tambayar jiki. Ta amsa da sauƙi. Sosai hankalinta ya ɗan kwanta ganin yadda mama da suka hau suka yi matuƙar damuwa da ciwonta. Suke kuma iya ƙoƙarin su wurin ganin ta kwantar da hankalinta. Har aka samu jininta ya ɗan sauka yadda ya kamata. Sannan ga Jabir da ke ɗawainiya da ita, hatta kawun Tahir ba su jima da tafiya ba. Da iyalan shi. Hajiya ce dai da ahalinta bata gani ba har Tahir ɗin. Walida ce ma take gaya mata jiya ya zo. Can ƙasar ranta kuwa tana fata ina ma a ce idan Jabir ya shigo za ta ga Aliyu daga gefen shi sun zo duba ta. Ina ma bayan abubuwan da ta yi za ta iya fuskanta Aliyu har ta ba shi haƙuri komai ya wuce. Sai dai wani sashi na ranta ce mata yake ba za su taɓa komawa kamar da ba. Wata zuciyar ce take ce mata ta riga ta ɓarar da damarta, ɓararwa ta har abada. Ko abubuwan da ta dinga yi mishi da maganganun da ta yi mishi na bata son shi, ai abun ba zai gogu ba. Bata san me yasa abin ya ƙi gogewa a cikin kanta ba, haka take ganin shi kamar faifan bidiyo. Ƙanwata, jikin ne? Jabir ya faɗa ganin hawaye na zubowa daga idanuwanta. Khadija ce ta sa ta share mata tana faɗin sannu. Kai kawai ta gyaɗa musu. Sun jima sosai suna ɗan ɗebe mata kewa kan suka miƙe don tafiya. Daidai nan Tahir ya shigo, sai dai bai tanka wa kowa ba. Ko dai yaran da suka gaishe shi ya amsa Suka gaishe shi, amsa ɗaya musu yayin da ya kamar bai ga Jabir ba. Jabir ma ko kallon shi bai yi ba suka fice. Tsaki mai ƙarfi ya ja yana kallon ta. Kar wannan ƙwallon shegen ya sake zuwa inda kike. Ai ina da iko da ke ko? Shiru ta yi ta mai da kanta ƙasa, ya ja tsaki ya je ya buɗe kulolin ya ga abin da ke ciki. Bai taɓa ba sai snacks da suka ji da suka kawo ya ɗauka ya fice. Ta fi shi da kallo. Sam bata taɓa tunanin akwai namiji irin Tahir ba. Har ta fara tantamar me yasa ya aure ta. Dama kawai saboda jikinta ne. Bata taɓa sanin wasu mazan suna irin haka ba. Kamar ba wanda ya zo da sunan soyayya ba. Yanayin abin da yake yi kamar lokacin jahiliya. Maganar Walida ce ta katse mata tunani. Anta Afnan, mijinki ɗin nan ko irin su ne matan su ke karya musu muƙamiki. Murmushi ta saki mai sauti ta ce, kai Walida, ina ƙarfin mace da namiji ya zo ɗaya da za a yi dambe har da karya muƙamiki. Zauna nan, ai wasu mazan ƙauyen namu da babu cikakken addini idan suka haɗu da mata irin su sai su so zaluntar su. Matan kuma ba yarda suke ba. Wani sa'in har zuwa kallon damben mata da miji muke yi, in gaya miki a can. Dariya ce ta ɗan kubcewa Afnan wanda rabon da ta yi dariya har ta mance. Walida, ƙauye kika ce, mu nan da bambanci kuma ma ai Tahir ya fi ƙarfi na. Ba ni ba, hatta Anti Zulfa wannan ya fi ƙarfinta. Ke dai kawai ki taya ni da addu'a. Mu kawai Walida ta ce, nan dai ta ci gaba da bata labarin ƙauyen tana dariya har da ƙyaƙyatawa. Wai wani garin dambe aka tumurmusa shi cikin garin masara, wai ya fito kamar akuya ya sha farar foda. Sosai yinin da daren yi mata daɗi saboda hirarrakin Walida. A ɓangaren su Khadija ko bayan sun iso gida za ta wuce Jabir ya kira sunanta Dija. Da baya ta da ta tsaya ya sauke numfashi. Ya ce bayan duk labarin Afnan da Aliyu ya baki, a yanzu an tsaya inda ta auri zaɓin ranta kuma mai kuɗi. Amma me kika fahimta daga zuwan mu zuwa yanzu? Tana kallon shi ta ce kamar mijin nan nata ba shi da kai, yanayin shi san ba na mutanen kirki ba. Sannan ya Jabir kamar baya farin ciki ma da auren. Afnan na sani duk da zan iya ƙirga haɗuwar mu ta fi haka kyau, haske da kuma kaurin jiki. A murmure take yanzu kuma ta da siririya fa. Ƙwarai, ita ce kawar da ne miki. Ki ɗauke ta ki riƙa taimaka mata da shawarwari. Duk ta yanda za ki iya. Kallon shi take yi kamar ya. Ban ce ki bata gurɓatacciyar shawara ba ko ki kashe mata aure. Kawai ki bata duk shawarar da kika ga kyakkyawa ce za ta fitar da ita a tsakaninta da mijinta har sai ranar da kanta ta sanya ƙafa ta fita daga gidan. Amma ban ce wai ke a shawarar da zaki bata ba. Na faɗa miki komai dangane da rayuwarta da na Aliyu, sai dai ban faɗa miki dogon binciken da muka yi akan Tahir ba. Ba mutumin kirki ba ne sam, ya maida matarsa kamar abokinsa na dambe. Dukan mata yake yi, baya kula da su sam, haka nan ko tsakanin shi da yaran shagon shi babu adalci. Irin mutanen nan ne komai za su iya aikatawa saboda kansu. Ina so duk wata matsalar ta in dai na kuɗi ko wani buƙatar rayuwa ne, kawai ki faɗa mini kin ji? Ya ƙarasa yana haɗa hannu. Sosai tausayin Afnan ɗin ya rufe ta lalle da farko bayan ta gama jin labarin Afnan da Aliyu, ta saka Afnan ɗin a matsayin kububuwa wacce ta juya ta yi wa ubangidanta mugun sara mara magani. Sara mafi ciwo da zai iya zama ajalin shi ba tare da ta damu ba. Sai dai yanzu da ta ji labarin halin da take ciki kuwa sai ta ji tausayinta a lokaci ɗaya. Kuma tana tuna ubangidan wannan macijiyar saboda an ce sabo turken wawa, kuma duk inda mai aro za shi da sanin mai kaya. Lalle ta yarda soyayya a cikin zuciya take, jini take bi tana gudana tare da bugun numfashi. Idan ba haka ba wani mai hankali ne zai yi sakacin da za a iya kai mishi sara sau biyu a rami guda. Babu matsala insha Allah duk abin da ya kamata zan yi ya Jabir, haƙiƙa Afnan ta yi mugun bani tausayi. Kai ya gyaɗa yana kallon ta. Daga baya ya ɗauke idanuwansa, na gode sosai. Ta gyaɗa kai tana ɗauke idanuwanta ita ma daga kanshi. Sai da safe ko? Ki kula. Tana murmushi ta furta insha Allah.
Daga haka ta shige gida, ya juya ya nufi motar shi don ƙarasawa gida. Washe gari da safe aka ba Afnan sallama akan idanun mama. Na haka ta ce ta shirya sai su raka ta har gidan. Jabir ne ma ya biya sauran kuɗin ya ɗauke su a motar shi da Walida da Tasiu har gidan Afnan ɗin. Su mazan a mota suka zauna yayin da su matan suka shiga ciki. A falo suka gamu da Zulfawa, tsugune ma take tana zubar da hawaye. Hannunta na goshin yaronta da babu lafiya tana mulmulawa. Ganin su yasa ta miƙe tana share hawayen fuskarta ta ƙarasa ta rungume Afnan. Sannan Afnan, ya jikin? Ta ɗan yi murmushin yaƙi a ranta ta san Tahir ne wa yaron wani abu. Yaron da ko lafiya cikakkiya ba shi da ita. Alhamdulillah, na samu sauƙi. Su mama ta shiga gaisuwa, mama ta amsa cikin kula kan ta musu masauki cikin falon. Ita kanta Afnan ba ta so su shiga makwancinta don tabbas da kunya su ga inda take rayuwa. Inda ta gama cin buri da mafarkin zama cikin AC da gado na alfarma. Ta yi mafarkin samun irin ɗakin Jawahir sak, sai dai ta mance da babu wahalalle sai kwaɗayayye. Ruwa Zulfa ta kawo wasu mama ta mata godiya. Wasu wani jima ba suka ce za su wuce, tana mamakin abin da ya hana Afnan kai su ɗakinta. A keɓance, sai dai bata ce komai ba suka har ta rako su waje. Ki yi haƙuri ba ki ganni ba, wallahi yayi Tahir ne ya hana ni zuwa. Babu komai anti. Ina fata ya ji faɗan da suka kawo suka yi musu. Ya ji kuwa ko har yanzu? Sai da ta ɗan yi jim kafin ta ce ya ji Afnan bai sake duka na ba, sai dai yara. Sannan gas ya ƙare tun shekaran jiya na faɗa mishi, sai ga amalanken ice ya aiko. Icen ma ɗanye. Kin san icen damuna kullum fama nake wurin hura wuta. Numfashi mai nauyi Afnan ta sauke kan ta tattari 'yan abubuwanta ta shige ɗaki ba tare da ta ce komai ba. Su mama suna zuwa gida suka tara Hajiya da Jawahir sun zo. Za su ma juya kenan sai ga Jabir ya fakin. Sannun ku da zuwa, lale maraba. Kwana biyu Hajiya bata leko ba, sai Jawahir ita ma ta kwana biyu da gidan kam. Duka ciki suka dunguma, mama ta shimfiɗa musu tabarma suka zazzauna. Aka ƙara sabuwar gaisuwa. Hajiyar ke sanar mata tafiya ta yi ba ta ƙasar, mijinta ke ta shirye-shiryen dawowa. Dan ya yi ritaya zai dawo gida. Gabaki ɗaya wani satin ma suke tafe. Mama ta musu barka kan ta ɗora da ai Jawahir take faɗa mun kwanaki da ta shigo. Daga nan ita ma na daina jin ɗuriyar ta, gashi ko layin ta bani da shi. Walida, kawo musu ruwa. Baƙi ne haka kika yi a gidan? Hajiya ta tambaya, mama ta amsa mata i ƙannen Aliyu ne da yake zai tafi. To sai ya nemi kawunsu ya turo mana su har zuwa ya gama training ɗin ya dawo. Zabura Jawahir ta, ina ya tafi mama? Sai da kowa ya waiga yana kallon ta, da ƙyar ta sai ta kanta ta zauna. Jabir ne ya ɗan murmusa yana girgiza kai. Aliyu mai farin jinin 'yan mata. Ya samu aikin sojan sama, sun tafi training Kaduna. Mama take faɗa. Sosai Hajiya ta shiga taya ta murna yayin da Jawahir take jin hawaye na ƙoƙarin kubce mata. Aliyu da gaske bai damu da ita ba. Da gaske baya ganin ƙoƙarinta, sai yaushe zai fahimci ta canja saboda shi. A matuƙar gajiya ya shigo ɗakin sanye da fararen kaya, t-shirt da guntun wando. Abubuwan wanka kawai ya ɗauka ya je ya watsa ruwa, wani irin yunwa yake ji. Yana sassaƙar cikinsa. Duk yanda ya so ya kira ko Jabir ne bai samu dama ba sai bayan da ya watsa ruwa. A maimakon ya tafi dining section ɗinsu, sai ya samu gadon shi ya kwanta, ya janyo wayar shi ya shiga kiran Jabir. Bayan sun yi magana mai tsawo ya ɗaga filo ɗin shi. Wani farin diary mai kyau sosai ya zaro, akwai biro a gefe a saƙale, ya buɗe last page ɗin ya ƙura wa idanuwa. Can ya sauke numfashi ya ɗan yi rubutu da bai fi layi uku ba. Kan ya miƙe zaune yana lumshe idanuwansa. Kife diary ɗin kawai ya miƙe, jin yunwan na shirin kayar da shi. Ko mintuna 5 bai yi ba sai ga Farid ya shigo ɗakin. Farid kusan abokin shi na nan ne, duk da Aliyu ya ba shi ‘yar tazara. Ya fi Aliyu kuɗi don iyayen shi masu arziki ne, kawai haɗuwar jini ne yasa ya ji yana matuƙar son magana Aliyu. Amma Aliyu ya ƙi ba shi fuska. Asali ma zai ƙirga sau nawa Haidar ya magana daga zuwan shi zuwa yanzu. Baya shiga shirgin kowa, abin da yake gaban shi kawai yake. Sannan baya fara'a bare dariya.
Tambayar duniya ya mishi, amma ko kula shi Aliyu baya yi. Shi ko baya gajiya. Yanzu ma ganin bai gan shi dining ba ne yasa ya zo ɗakin neman shi. Bangon diary ɗin ya ja hankali shi har ya saka shi ɗaukowa yana juyawa. Idanuwan suka sauka akan kyakkyawan handwriting ɗin Aliyu wanda ya yi shi cikin salon ƙwarewa. Me yasa ne anya akwai adalci a soyayya? Me yasa abun ya zame mana haka? Ya Allah, gani gare ka. Me yasa ba za ki zaɓi wanda zai baki farin ciki ba, ko da ba ni ba ne? Ina so na kasance da ke a koda yaushe. Ya karanta ya fi sau biyar kan ya ji an fusge da ƙarfi. Da sauri ya ɗago domin ganin wanda ya fusge littafin. Ina ruwanka? Me yasa kake son ka karanta abin da sirri na ne? A ɗan zafafe magana Farid ya ce, ya haƙuri. Ba wai na yi hakan da niyya ba ne, kwaba ɗin ne ya ja hankali na. Da na juya rubutun sai ya fi kwaba ɗin tafiya da ni. Kar ma a zo magana kalaman ciki. Ya ƙara ce da ‘yar dariya. Aliyu ne ya ja tsaki ya ɗauki abin da ya manta ya fice. Farid ya biyo bayan shi yana murmushi. A hankali Aliyu suka soma sabo da Farid. To mutum ne mai tsokana da yawan barkwanci, ba shi da damuwa sama rayuwar shi. Tun Aliyu baya kula shi har ya zo ya fara Romeo yake kiran shi, duk da ya sha ce mishi baya so, amma sai ya mayar da abin tsokana. Akwai ma kwanakin da haka kawai zai tasa shi a gaba yana waƙar soyayya. Wanda hakan dole zai saka Aliyu murmushi har ma ya kai mishi duka akan ya mishi shiru. Sai rayuwar shi ya canja sosai, ba kamar kwanaki na farko daga baki ɗaya ba a gane mishi ba. Ballantana murmushin shi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Assalamu alaikum.